Labaran wasannin ina tare da abokin aiki na Muhammad Buhari Fagge. Buhari, ya rabin lokaci na farko na karawar Argentina da Ingila ya kasance?
Mala Haruna, kamar yadda aka yi tsammani haka ya kasance.
Kaka.
Wasa ne da ake tsammanin dama za a yi shi da sa jiki da mai da hankali, wasa ne na gaba, wasa ne mai tarihi dogo, wasa ne na ɗarɗar, kowa yana ganin bai yadda ba a zira mai ƙwallo. Ya zuwa yanzu babu wanda ya kai harin da za ta iya shiga raga.
Na'am.
Duka shot da aka buga, wato bugal da aka buga na hari na dogon hari, shine ita Argentina ta yi guda biyu daga waje, ita ma Ingila ta yi guda ɗaya.
To wace ƙasa ta fi wasa?
Wato idan ka ce kamar wasa tsakaninsu shine watakila kana nufin riƙe bal da irin yadda ake tattabawa. To wannan za ka iya cewa kamar ya ake cewa an yi irin kai da kai haka.
Kan kan kan
kan kan kan. Amma abin da nake so in ce ma, a iya riƙe bal da kowace ɓangare kowane ɓangare yayi, ita Argentina tana da kashi 55.5, ita kuma Ingila tana da kashi 45 da 4.5.
Kamar yadda dai ta kaya tsakanin Faransa da Spain
jiya haka a jiya karan farko. To abin da yake faruwa, gaskiyar magana, a iya farko yanzu sai da aka yi kuskure ko in ce ma foul foul guda 19.
A cikin rabin lokacin na farko, mintuna 45.
Eh, ai ƙarfi ake sawa wasan, wato kowa ya zo da kamar inda muka yi magana tsohon tarihi ne da shi, akwai tsohuwar gaba bayan ta iya filin ƙwallon ƙafa, akwai kuma ta tarihin yaƙi tsakanin ƙasashen biyu. To kaga abu ne babba, sai ya kasance cewa wato dole sai an dinga kaffa kaffa. Shi kanshi alƙalin wasan in kaga yadda suka sashi a cikin tsaka mai wuya saboda complain suke ta mai, suna ta mai korafi, wannan ya ce an buge shi, wannan ya ce an buge shi. To magana da nake maka, wasa dai ya ki tafiya yanda ya kamata.
An raba mashi hankali.
An raba mai hankali duka, saboda zaka gane inda zaka gane ita Argentina ta yi wato foul sau 12.
Tofa.
Ita kuma Ingila ta yi guda bakwai.
Na'am.
Ingila ta ɗauko kwana biyu, Argentina ta ɗauko ɗaya. Tukunna duka cikin masu tsaron ragan nan ba wanda aka buga bal ya bige. Kowanne wato wasan kawai ya coke a tsakiyar fili.
Ina su Messi da Haaland?
Ina da Ken.
Ken.
Eh, duka wasan an tsuke a tsakiyar fili ne, an han kowa dar ina irin ina tsoron ka kana tsoro na.
Haka na gani tun farkon wasan, Argentina ma tana kamar tana tsoron fitowa daga cikin gidanta.
Ai su ma haka Ingila.
Haka eh.
Wato abin da yasa nake suke kowa kaffa kaffa, wannan daga wasan nan fa sai wasan ƙarshe.
Na'am.
Ka gane me nake nufi? Kowanne so yake ya ajiye tarihi, ya ajiye bajinta. Na gaya ma idan Ingila ta samu ta ci za ta rage raɗaɗin abin da ya faru a 1986 da Maradona ya tita da hannu. Idan kuma Argentina ce ta ci, ta ƙara wa ciwon wani yaji.
Haka.
Da raɗaɗin shi zai ci gaba da kasancewa tare da Ga wasan gaba.
Kuma ga ta wasan gaba ce. To an ce ba a san macito ba sai miya ta ƙare.
Haka abin yake.
Buhari, nan za mu dakatar da wannan sharhin a madadin Umaima Sani Abdulmumin da ta haɗa wannan shirin, da Lawal Nuhu Suleiman da ya sada ni da ku, da kuma kai Buhari da muka gabatar da wannan sharhin wasannin da kai, ni Haruna Shehu Tangaza ke cewa mu kasance lafiya daga nan sashen Hausa na BBC.
Masu sauraro, Assalamu alaikum. Raliya Asbir ce ke fatan an waye gari lafiya daga sashen Hausa na BBC. To a cikin shirin za ku ji cewa an ji karar fashewar abubuwa a sassa daban-daban na ƙasar Iran. Shugaba Zelensky na Ukraine ya kori ministan tsaron ƙasar bayan ya shafe watanni 6 kacal yana riƙe da mukamin. A Najeriya, direbobi da masu motocin sufuri sun koka kan yadda jami'an tsaro da ma'aikatan da ke sa ido a kan manyan hanyoyin ƙasar kan addabe su da karɓar na goro ba kan ka'ida ba.
In mun ɗauko kaya Abuja ce, za mu kai yalo, za mu kai rake, za mu kai lemo, za mu kai abubuwa. To duk gate ɗin da za mu samu masu tsare mana dazuzzukan nan, sai mun ba da naira nan 1000 a taƙaice. In ba ba da ba baka mu ake a kuma ci mutuncin mu wallahi.
Har ila yau a Najeriya, hukumar alhazai ta ƙasar ta ce za ta bullo da wani tsari da zai inganta aikin kamfanoni da ke jigilar maniyata.
Sun yawa ne, za mu yi doka da zai rage wa mutanen mu tabbatar cewa masu ilimin wannan aikin da kuma masu capacity da masu integrity.
Mutanen da suke iya aikin su za a ba lasinsi su yi.
To akwai kuma rahoto kan gargaɗin da Hukumar Lafiya ta Duniya da Asusun Kula da Yara na Majalisar Ɗinkin Duniya wato suka yi akan haɗarin da aikin rigakafi ke ciki a ƙasashe masu ƙaramin ƙarfi. Amma yanzu ga labaran duniya. An ji ƙarar fashewar abubuwa a sassa daban-daban na Iran, ciki har da yankunan da ke nesa da tekun Fasha, yayin da rundunar sojan Amurka ta sanar cewa ta ƙaddamar da wani sabon zagayen hare-hare. A babban birnin ƙasar Tehran an yi amfani da na'urar kakkaɓo makamai masu linzami, yayin da a birnin Abbas da ke kusa da arewacin tekun Fasha, kafafen yaɗa labarai na ƙasar Iran sun ce an kwashe marasa lafiya daga wani asibiti saboda hare-haren masu wato makamai masu linzami da aka kai a kusa da yankin.
Iran's top negotiator issued a lengthy statement as the U.S. stepped up its airstrikes.
Wakiliyar BBC ta ce babban mai shiga tsakani na Iran a tattaunawar ƙasar da Amurka, Mohammad Bagher Ghalibaf, ya fitar da wata sanarwa yana mai cewa ƙasarsa na ci gaba da bin tafarkin tattaunawa da kuma yaƙi a lokaci guda. Amma ya zama dole Iran ta ci gaba da riƙe ikon kula da mashigin ruwan Hormuz. Iran ta mai da martani tana mai cewa ta mai da hankali wajen lalata cibiyoyin sojin Amurka da ke yankin Gabas ta Tsakiya. Shugaban Ukraine Volodymyr Zelensky ya kori fitaccen ministan tsaronsa Mikhail Fedorov daga mukaminsa bayan ya shafe watanni 6 kacal yana riƙe da muƙamin. Ana dai kallon Fedorov a matsayin ɗaya daga cikin manyan jagororin da suka taka muhimmiyar rawa wajen faɗaɗa amfani da jirage marasa matuƙa a yaƙin da Ukraine ke yi da Rasha. Korarsa daga muƙamin, wadda ta zo a wani sauyin mukami a gwamnati, ta janyo suka sosai a cikin ƙasar.
On the face of it, it's a very puzzling decision because just 2
Wakilin BBC ya ce a zahiri wannan mataki na da matuƙar ɗaure kai, domin a cikin kwanaki 2 da suka gabata, shugaba Zelensky ya bayyana cewa matsayin rundunar sojin Ukraine ya fi ƙarfi yanzu fiye da kowane lokaci a baya. Masana siyasa na cewa minista mai shekara 35 wanda ya shahara kan amfani da fasaha ya janyo wa kansa abokan gaba bayan da ya fallasa biliyoyin kuɗaɗen da ake zargin an kashe ba kan ka'ida ba a fannin tsaron ƙasar. Kamfanin makamashin nukiliya na gwamnatin Rasha ya ce an kashe babban injiniyan tashar samar da wutar lantarki ta nukiliya a yankin Zaporizhia da ke Ukraine, wadda Rasha ke da iko da ita, a harin da wani jirgi mara matuki na ƙasar Ukraine ya kai kusa da tashar. Hukumar kula da makamashin nukiliya ta duniya IAEA ta ce an sanar da ita game da mutuwar jami'in tare da sake nanata kiranta da wato a dakatar da duk wani hari da ake kaiwa kusa da cibiyoyin nukiliya da ma ma'aikatansu. Sojojin Rasha sun ƙwace iko da tashar Zaporizhia ne a makonnin farko na mamayar da Moscow ta kaddamar kan Ukraine a shekarar 2022. A wani labarin kuma, Rasha ta sake kai wa Kiev, babban birnin ƙasar Ukraine, wato hare-haren makamai masu linzami, inda aka ba da rahoton fashe-fashe da dama da sanyin safiyar yau Alhamis. Labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Magoya bayan Argentina na murnar nasara yayin da magoya bayan Ingila ke cikin jimami bayan da Argentina ta doke Ingila da ci 2-1 ta kuma samu gurbi a wasan ƙarshe na gasar kofin duniya ta FIFA. Yanzu dai za ta kara ne da Spaniya a ranar Lahadi mai zuwa. Ingila ce ta fara cin ƙwallo, amma daga bisani masu riƙe da kofin sun juya akalar wasan da kwallaye biyu da suka zira a ƙarshen fafatawar, ciki har da ɗaya a ƙarin lokacin da alƙalin wasa ya bayar. Kyaftin ɗin Argentina Lionel Messi ya bayyana nasarar da suka samu a wasan a matsayin ta musamman idan aka yi la'akari da tarihin da ke tattare da ita. Yayin murnar nasarar, wasu 'yan wasan Argentina sun ɗaga wata tuta da magoya bayan ƙasar suka jefa musu, wadda ke ɗauke da saƙon cewa tsibirin Falkland na Birtaniya, waɗanda 'yan Argentina ke kira Malvinas, mallakin su ne. Ƙasashen biyu dai sun yaƙi a kan yankin a shekarar 1982. Wani sabon rahoto ya yi gargaɗin cewa sauyin yanayi da hayaƙin da ke ɗumama yanayi ke haddasawa ya sa ruwan sama mai tsanani a yammacin Afirka ya ƙaru da ninki wato da ninki 5 akan yadda ake yi a ƙarshen ƙarni na wato 19. Binciken wanda masana daga ƙungiyar World Weather Attribution suka gudanar ya biyo bayan mamakon ruwan sama da aka samu a watan da ya gabata a wasu ƙasashe da ke gabar tekun yammacin Afirka, lamarin da ya haddasa mummunar wato ambaliyar ruwa.
Ivory Coast, Ghana, Togo and Nigeria were among the worst affected.
Wakilin BBC ya ce ƙasashen Ivory Coast da Ghana da Togo da kuma Nigeria na cikin ƙasashen da al'amarin ya shafa, inda ruwan sama kamar da bakin kwarya ya yi sanadin mutuwar mutum kusan 100 a waɗannan ƙasashen. Rahoton ya yi nuni da cewa gidajen da ake ginawa a bakin teku suna cikin babban haɗari sakamakon yawaitar gine-gine a yankunan da ke fuskantar haɗarin ambaliyar ruwa. Ƙarshen labaran duniyar kenan daga sashen Hausa na BBC. To kamar yadda watakila aka ji a labaran duniya, babban mai shiga tsakani na Iran a tattaunawa da ake yi da Amurka ya ce tsaron ƙasar Iran ya dogara ne da ci gaba da riƙe ikon mashigin ruwa na Hormuz. Muhammad Bagher Ghalibaf ya bayyana cewa Iran na cikin wani yaƙi na rayuwa ko mutuwa da Amurka. Kuma dabarar Iran ta juriya ta ƙunshi tattaunawa da kuma yaƙi. Ana ta ɓangaren Amurka ta ce sojojinta sun kammala wasu sabbin hare-hare kan wuraren sojin Iran yayin da rikicin neman iko da mashigin Hormuz ke ƙara tsananta. Ga rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana.
Babban mai shiga tsakani na Iran ya fitar da wata doguwar sanarwa a daidai lokacin da Amurka ke ƙara yawan hare-harenta ta sama. Muhammad Bagher Ghalibaf ya bayyana rikicin da na ayi ta ta ƙare bakin rai bakin fama, ko dai a raye ko kuma a mutu, yana mai jaddada muhimmancin ci gaba da tabbatar da ikirarin Iran kan mashigin Hormuz ko da kuwa sai an yi amfani da ƙarfi. Sai dai ya kuma nuna cewa har yanzu akwai damar ci gaba da tattaunawa. Ya ce yin sulhu ba yana nufin miƙa wuya ba ne, abinda ake ganin wani saƙo ne ga masu tsatsauran ra'ayi da ke adawa da diflomasiya a Iran. Hare-haren nata na da nufin rage ƙarfin Iran na barazana ga zirga-zirgar jiragen ruwa a mashigin. Sai dai a sababbin jerin hare-haren, kafafen yada labaran Iran sun ruwaito cewa an kwashe marasa lafiya daga wani asibitin yara masu fama da cutar daji bayan makamai masu linzami da dama sun fada kusa da wurin. Haka kuma a birnin Tehran an kunna garkuwar kariyar sararin samaniya. A nata ɓangaren, Iran ta ce ta kai hare-hare kan wuraren sojojin Amurka a yankin, ciki har da Bahrain da Kuwait, yayin da aka shiga rana ta biyar ta sabuwar fafata da ta jefa yarjejeniyar farko da aka yi domin kawo ƙarshen yaƙin cikin rashin tabbas. Kuwait ta ce dakarunta sun yi nasarar daƙile wasu hare-haren jiragen sama marasa matuƙa da ta bayyana a matsayin na abokan gaba. Duk da sake barkewar faɗan tsakanin ɓangarorin biyu, shugaba Trump ya yi maraba da abin da ya bayyana a matsayin wani yunkuri na sasanta rikicin daga Tehran bayan sakin wata ba'amurkiya asalin Iran mai aikin agaji, Dena Kirare, da shugaban ya ce an tsare ta ba bisa ƙa'ida ba tun watan Disambar 2024.
Rahoton da Muhammad Annur Muhammad ya haɗa mana kenan. To a Najeriya, direbobi da 'yan kasuwa da kuma masu motocin sufuri sun koka akan yadda jami'an tsaro da ma'aikatan da kan sa ido a manyan hanyoyin ƙasar kan addabe su da karɓar na goro ba bisa ƙa'ida ba, inda suke zargin ana tilasta musu kashe makudan kuɗaɗe a duk rana akan hanyoyin ƙasar don gujewa cin zarafi ko asarar kadarori da mata rayuka. Ga Abdulsalam Ibrahim Ahmad da wannan rahoto.
Masu harkokin sufurin a Najeriya sun yi zargi cewa hanyoyin ƙasar sun zame masu wani indararo da ke an tayar musu da maƙudan kuɗaɗe a duk rana. Hassan Umar Mali, wani direba da ya kwashe shekara fiye da 50 yana jan motar jigilar kaya a ƙasar, ya bayyana irin ƙalubalen da suke fuskanta yau da kullum.
In mun ɗauko kaya Abuja ce za mu kai yalo, za mu kai rake, za mu kai lemo, za mu kai abubuwa. To duk gate ɗin da za mu samu masu tsare mana dazuzzukan nan sai mun ba da naira nan 1000 a taƙaice. In ba ba da ba faka mu ake a kuma ci mutuncin mu wallahi. A ajiye ka komin girman ka ka zo kana magana da yaro ƙarami sa'a jikan kama ne ya ta gaya ma magana ya ce shi fa kuɗin sa ₦1000 ne. To jami'in tsaro riƙe da bindiga a daji ya za kai?
Kuma ko da mai ka ɗauko ba za a bincika ba a ga meye a motar taka.
Ko kanu ka ɗauko ka ba da naira na 1000 wuce za ka yi.
Kamar ina da ina ne kuka fi fuskantar irin wannan matsala?
Da dai ba mu samun wannan abun a arewa nan sosai sai kudanci, amma yanzu kamar daga nan kamar can ka ce za a gane Kano ta wannan hanya ta samu naka wanda za ka bi ta dajin Falgore ko kuma wasu hanyoyi, to duk waɗanda za ka je ka samu wannan kiɗin sai ka ba da wannan abu. Yanzu muna fama da matsalar mai, man nan muna sai shi ₦2,000 da wani abu lita. In ka caji kayan ₦500,000 sai ka ware wa waɗannan mutane a taƙaice 50,000 ko 35,000 ko 40.
To kuɗi ne na ƙa'ida ko kuwa dai?
Kuɗi ne kawai na cin hanci ranka yanzu ba wani yan kauce-kauce da ya zama mana kuma dole mu. To saboda haka muna fatan wannan gwamnati mai adalci ta taimaka mana don Allah, a taimaka mana, a taimaka mana saboda duk al'amuran suna komawa kan talaka ne wallahi.
Shi kuwa Muhammad Sha'aibu, sakataren ƙungiyar masu motocin sufuri ta NATO a yankin Kafanchan na jihar Kaduna, Ya ce wannan matsala ta karɓar na goro a hanyoyi ta kai intaha.
Saboda kowane lungu yanzu direban in ya taho da mota kawai ana ɗauka inda ka san kaman ka ɗauko kayan sata ne. Daga yanayin kayan da ka ɗauko, in ka ɗauko kaya mai tsada to yanayin cajin da za a maka kenan. Kai hatta kai gaba in shanu mutum ya ɗauko yanzu sai an ƙirga yawan shanun ai ma kowane sa kuɗi sannan ka biya. Musamman kuɗin hanya ware shi ake yi daban kuɗin checkpoint, saboda in babu shi ma aikin motan ba zai yiwu ba yanzu. Akwai mai ƙaramar jefa da zai tashi misali kamar daga nan ya tafi Lagos, a kuɗin hanya kawai ba mai ba zai iya kashe kamar 150,000. Dan baka bayar ba za a ci maka mutunci, sai su iya sa ka kwana ɗaya kwana biyu a checkpoint wani a ce kai parking a manta da kai. Duk wanda ya tare ka kai ko takardun sun kai 100% wallahi sai ya cuce ka. Hatta kai ga ana duka fa in ka ce ba za ka ba da ba, ba ma duka ba kaɗai hanyar Abuja akwai inda lokacin da suka harba direba akan ₦50 ne ko ₦100 har lahira. To kaga tunda abin ya kai ga ana ɗaukar rayukan direba to dole ne ka ba da kawai, saboda da a ci maka mutunci ko kuma a zo a je maka rauni to dole ne mutum kawai ya bare Allah ya isa.
Wanne mataki kuka ɗauka dangane da waɗannan matsaloli?
Duk inda za a rubuta an yi koke, an rubuta, an gabatar, amma dai abin ya ci tira har yanzu ba a samu waraka ba.
To yanzu me za ku yi kenan?
Ba wani mataki da za mu iya ɗauka, in dai abin ya tike gaba ɗaya za ta kai ga mu ajiye motocinmu saboda muna cutuwa sosai akan hanyoyin nan gaskiya. Ita hukuma in ta ga abin zai kai ga haka kuma za ta iya shigowa ciki sai a samu maslaha.
Waɗannan ƙorafe-ƙorafe dai wasu matsaloli ne da ke buƙatar hukumomin da abin ya shafa su yi azamar ɗaukar matakan da suka kamata. Abdulsalam Ibrahim Ahmed, sashen Hausa na BBC daga Abujan, Najeriya.
To yanzu kuma ga wannan sanarwa.
Ra'ayi riga kowa da irin tasa.
A wannan makon ne aka gudanar da gangamin ranar ba da ƙwarin gwiwar koyon fasahohi ga matasa ta duniya. Majalisar Ɗinkin Duniya ce ta keɓe ranar 15 ga kowane watan Yuli don zaburar da matasan su rungumi sana'o'in hannu maimakon jiran aikin gwamnati. Ko menene alfanun koyon sana'o'in hannu ga matasan?
Koyar da matasa sana'o'in hannu in ba shine na farko ba a matakan samun da ci gaba a cikin al'umma, ba zai wuce na biyu ko na uku ba. A cikin wanda muka koyar muna da mutum ɗaya kawai wanda ya ɗauki sama da mutum 40 aiki.
Wancan harkar installation da nake yi a yanzu ina zaune zan iya samun aikin da zan yi mafi karanci in samu wata 200,000.
Waɗanne matakai ya kamata a ɗauka domin ba su damar koyon fasahohi a maimakon karatu zalla? Ta yaya hakan zai taimaka wajen rage matasa marasa aiki a ƙasashe masu tasowa irin Najeriya? Waɗannan na daga cikin batutuwan da za mu tattauna a filinmu na ra'ayi riga na wannan makon.
Daga masu sha'awar bayyana ra'ayinsu a filin wanda za mu kawo muku gobe Juma'a a shirinmu na ƙarfe 8:30.